Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Maryam Salisu Mai Dala. Barkanmu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan mai sauraro ban manta ba, mun tsaya ne a gurin da Mami Samir ya ɗan kalli Mami kaɗan ya ce, "Kawai na gaji ne." Baƙuwar ta matso suka gaisa da shi. Mami ta yi murmushi ta ce, "Lubna kenan daga Kaduna, tun wajen 1 ta ai ta sauka." To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Samir ya ɗago ya kalli Lubna wanda ita tun shigowarsa ta kafa masa ido. Cikin ƴar sarfa Samir ya ce, "Kina lafiya?" Shi sai a yanzu ya gane kallon da take masa tun shigowarsa. Ita ce wadda mamin ke son ya aura, diyar Mama Sauda. Ya ɗauke ido daga kanta, aƙalla za ta ɗan girme wa Tinansu da kaɗan. Haka kawai ya ji bai son yawan kallon da take mashi, don haka ya ji duk ya tsani gurin. Ya ce, "Mami, ina son in je in ga Dr. Shahid ne." Ya faɗa tare da duba agogon farin gold da ke hannunsa. Mami ta ce, "Shikenan, me kake son yin dinner da shi?" Ya ce, "Tea," tare da miƙewa. Mami ta ce, "Tea ba abinci ba ne, za a haɗa maka wani abin sai a haɗa maka da tea." Ya ce, "Ok." Ya fita, yayin da Lubna ta bi shi da kallo tamkar kurar da ta ga nama. Ita duk yadda ta ɗauki Samir ɗin ma sai ta gan shi ya shige yadda take tunani. Irin mazan da bata taɓa mafarkin za ta same su ba kenan a rayuwa. Ko Samir ba shi da kowa da komai a duniya, kyawunsa ya isa ya ruɗe mace ya sa ta so shi. Haka nan daga kallonsa zai iya irin soyayyar da take mafarki da neman samu. Mami ce ta katse ta, ta ce, "Kar ki damu, yanayin Samir ɗin ne haka, idan ya gaji yana buƙatar hutu." Lubna ta ɗan yi murmushi haɗi da sunkuyi da kai, don ita har ta ɗan fara mantawa Mami tana gurin, har ta shagala da kallon ɗanta. Duk da abin da Samiha ta yi masa ya ɓata masa rai, amma ya tsinci kansa da kasa bayyana wa Dr. Shahid dukkan abin da ta yi masa, illa iyaka ya nuna maganganun da ta furta a gare shi ne sam bai ji daɗin su ba. Dr. Shahid ya nisa ya yi murmushi ya ce, "Ka san su mata fa, ko da suna son ka sai su maka irin wannan fuffukar ta farko. Amma Samiha ita abar tsaya a duba al'amarinta ne. Zancen ka haƙura da ita bai taso ba, saboda ni na san irin kamun da ta yi maka." Samir ya ɗan harare shi. Dakta ya yi dariya ce, "Wallahi fa, amma abin da nake so yanzu ka ɗan ba ta hutu zuwa wani lokaci. Ni ma ɗan gobe early in the morning zan wuce Sokoto. Amma da ni da kaina zan je gurin ta mu yi arba, har yau ba mu taɓa haɗuwa ba, sai dai idan na dawo." Samir ya ce, "Ina ganin hakan zai fi kawai." Ya faɗa tare da girgiza kai. Akan haka suka yi sallama. 9 saura kwata na daren ranar, bayan ya yi wanka ya nufi sashin Mami. Har ya kusa ko me ya tuna? Kawai sai ya fasa, ya juyo ya koma sashin sa, yi wa Anisa waya ta haɗo mishi abincin shi ta kawo masa. Anisa ta amsa da to. Mami da ke kishingide a falon tana ɗan gyangyaɗi ta wartsake. Ta ce, "Ke buga masa, ko dai jikin ne, na ga ɗazu kamar wani abin na damunsa." Mami ta karɓi wayar take tambayar sa lafiya ya ce yake, tunda kuwa ya ce a kawo masa abincinsa. Ya amsa mata sai da Samir ya rantse lafiyarsa ƙalau sannan ta yarda. A ɓangaren baƙuwa Lubna kuwa, duk ƙwaƙwa da ƙulafucin son ta sake ganin Samir a wannan dare bata samu ba. Dole ta haƙura ta bar wa safiya. Daga shi sai short nika sai singileti yake faman motsa jiki yana ya gama gudu-gudu sauri-sauri ya je ya dawo, sannan ya dinga ɗaga ƙarfen motsa jiki yana ajiyewa. A ƙarshe ya zube a ƙasa kan grass carpet ya ajiye abin yana haki. "Ka bar mana gida, kada ma wani ya zo ya zaci irinka ne, ni irinka ce." Maganar ta ce take ta masa yawo a ka, ya sa ƙafa ya ture ƙarfen da ya sauke daga hannunsa, sannan ya yi rigingine ya runtse ido. "Ka yi kuskure idan kana tunanin zan taɓa son ka." Ya riƙe kansa sosai. Nura ya ƙaraso da sauri, shi kaɗai ya ɗan fuskanci ɗan abin da yake akwai tsakaninsa da Samiha tun ajiyan da suka dawo daga gurinta. Ya Masa robar Swan Water. Samir ya miƙe zaune ya karɓa ya guntsa ya fesar, sannan ya ɗaga kai yana sha, kawai jikin shi ya bashi ana kallonsa. Bayan Nura da ke gabansa ya sauke robar a hankali ya juya. Lubna ya hango can barandar saman benen su Tina ta zubo masa ido tamkar za su fito. Ci gaba ya yi da shan ruwan, ragowar ya tattala a kansa, sannan ya jefar da roba ya miƙe. Nura ya miƙo masa ƙaramin towel ya karɓa yana goge ruwan da ke kansa. Ya yi gaba zuwa sashen Nura. Nura yana bin sa dab da bakin ƙofar shiga ya tsaya ya ce, "Nura, a je a wanke Picanto 11, ina son fita." Nura ya amsa ya juya, Samir kuwa ya shige abinsa, yayin da Lubna da ke can sama ta yi murmushi tare da sanya hannuwa duka biyun ta ƙunƙume kanta da kanta ganin ficen da ta yi a wurin mata muddin ta mallaki Samir. Wannan kenan. A ɓangaren Samiha kuwa a takure take a gaban babanta. Baba Habu ya nisa ya ce, "Tun tashi na a rayuwata ban taɓa wulaƙanta kowa ba, idan har na yi wulaƙanci da ban kawo yanzu ba cikin rufin asiri, amma sai gashi cikin gidan nan kin fito da naki salon na wulaƙanta ɗan adam. In ko har kin ce haka zaki a rayuwa ba za ta yi miki kyau ba. Yaro mai ƙima da mutunta mutane, kina tunanin kina da wani abin da har kike iya wulaƙanta shi? Idan ma so ne ba kya yi masa ba sai ki bi ku rabu lafiya ba, ba sai kin sako da rashin ɗa'a ciki ba." Cikin ɓacin rai baban yake magana. Magana ta ƙarshe ita ce, "Duk ranar da yaron nan ya sake dawowa, idan har baki buɗe baki da bakin ki kin bashi haƙuri ba, ban yafe miki ba. Tunda duk cikinmu babu wanda kika gado wajen wulaƙanta mutane." A ruɗe take kallon babanta, idonta har ya fara cika da ƙwalla. Samir zai sa babanta ya tsine mata, ta faɗa a ranta. Baban ya ce, "Kin ji dai na gaya miki, idan dai bai dawo ba kenan, tashi ki bani guri." Cikin rikici da tashin hankalin da ta bar ɗakin babanta. Innarsu kuwa na can Malumfashi gaban Malam Babba akan al'amarin Samihan ya dame ta, ta rasa wace irin zuciya ce da ita, tamkar inna za ta zubdawa da Malam Babba hawaye. Malam Babba ya ce, "A kul kika zubda mata da hawaye, za ki ja mata masifa a rayuwa." Inna ta amsa sannan ta ce, "Ni ina tunanin ma ko dai tana da aljanu ne. Don da a nan ne da yanzu ta yi haihuwa ta kai biyu, amma a ce har yanzu yarinya ta tsani a yi mata zancen namiji." Malam Babba ya ce, "Dole tafiyar ki sai jibi, domin har istihara sai na yi yau insha Allahu gobe akwai rubutun da son sa a yi mata, ki tafi da shi ta sha." Da yammar washe gari ne Malam Babba ya sake kiran Inna ya ce shi sam iya bincikensa Samiha ba ta da wani abin da yake damunta illa miskilanci. Shi ne kawai yake damunta. Ya ce dama kuma duk mai irin wannan hali sai kin samu so bai cika ratsa shi ba gaskiya. Sai dai idan ya shige shi sosai kuma, amma ya sa a rubuta mata ayar Allah idan ta je ta sa ta ta shanye, bayan sati 2 kuma ta turo masa ita, akwai rubutun kwanaki 3 da za a yi mata kullum ta dinga sha. Inna ta yi godiya ta ce, "Ni dama na gana muskila ce, don wallahi wata rana idan ya motsa ɗaki take shiga ta rufe ta yini kwance. Irin haka idan ta ban haushi sai in hana ta abinci, sai ɗan uwanta Usman yana ta magiya in bata, wani lokacin har da kukansa. Kuma duk wannan abin idan bata ga dama ba ko na bata sai ta ce ta ƙoshi." Malam Babba ya dariya ce, "Wallahi shine kawai. Allah ya shirya mana." Inna ta ce amin. Washe gari ne ta baro Malumfashi ita da Yaya Umar. A dawowar da Inna ta yi ta riski Samihan cikin damuwa, bata ba ranta komai ba illa kaɗaicin da ta ne ko kuma bata ta ji daɗi ba ne bayan tafiyarta, don haka ta dinga lallashinta har ta samu ta shanye rubutun da Malam Babba ya sa aka yi mata. Amma a washe gari rinta ga innar ta ga innar ta canja mata, ta san tabbas ta ji abin da ya faru bayan bata nan. Ta shiga uku, ita kam ina za ta ga Samir ta roƙe shi ya yafe mata ko ta samu sauƙi gurin iyayenta, ta faɗa a ranta. Ita kam yanzu bayan sunansa babu abin da za ta karar game da shi sai dai ko ɗan kamanninsa. Kwance take cikin ɗakinta, duk abin duniya ya dame ta, ga Usman ma baya nan, kusan duk wani aiki da take yi sai ta ga Inna ta yi sauri ta yi abinta. Shiru tana tunanin ko da yamman nan ta tashi ta tafi gidan su Aisha, domin ita kanta Aisha fushi take yi da ita tun kwana 2 kafin rabuwarsu da Samir.
Ta zo duka dai kan batun Samir ɗin ya taso ta. Samir ɗin ya tadda Aisha har gida da matsalar Samiha, ya rasa yadda zai ɓullo mata akan haka. Ya taso Samihar na tai mata dariya ta ce, lallai babbar magana ce ta kawo ki, don yadda kika sha kunun nan idan ban yi da gaske ba lallasa ni zani. Aisha ta sake ɓacin rai a wancan a ranar kenan. Ta ce, be serious sister, Samir fa ba irin mutanen nan ne da za a ɗauki maganar su wasa ba. Samir ya kai wani yanayin da ya kamata a ce kin bashi haɗin kai. Na tabbatar Samir da gaske yake son ki, son gaskiya da gaskiya. Samiha ta yi murmushi ta ce, ke har kin gano inda gaskiyar tasa take kenan. To mai zai hana ki bashi Asiya ko Umma, tunda ke na san karatu zaki? Aisha ta sake yi mata kallon ɓacin rai wanda ita kanta Samiha ta gane ranta ya ɓaci. Ta yi murmushi ta ce, ai Samir ba su ya nema ba, ni ɗin ma ba da ni ya dace ba, da ke ya dace, shi ya sa kika ga an dame ki, amma zan rabu da ke, shi ma kuma in Allah ya so Allah zai cire masa son naki. Kuma ina tabbatar miki ba za ki taɓa gane gatan da Ubangiji ya yi miki ba in dai kin rabu da Samir. Inna kawai ta yi wa sallama ta fice. Samiha ta dawo daga tunani, ita kam kowa haushinta yake ji yanzu. Ihun su Saifu ne ya katse su, suka shiga da gudunsu har Al'amin yana faɗuwa. Anti Maryam ta ke bayansa ta ce, ai ga irin ta nan, an ce ku tafi a hankali kun ƙi. Samiha ta fito da saurinta tana dariya ta taro su a nan tsakar gida. Anti ta shimfiɗe da ciki a gaba. Samiha ta gaishe ta ta ce, anti har yau kin ƙi ki kirawo mu. Anti Maryam ta ce, ke dai bari, ni ma cikin duk ya ishe ni, ina zaune gida na ce kai gara in taho na ɗan ji daɗi, sai na ga kamar kin faɗa, ko ba kya jin daɗi ne? Samiha ta yi murmushi ta sunkuya da kai. Inna ta fito daga ban ɗaki suna gaisawa. Samiha ta ja hannun Al'amin ta ce, zo mu je in baka chocolate. Suka shige ɗakinta. Ta jiyo anti tana tambayar Inna wai ko Samihan bata ji daɗi ba ne ta faɗa. Daga ɗaki ta jiyo Inna tana gaya mata abin da ya faru. Tana yi tana aikinta. Anti ta yi salati ta ce, zancen Usman dai ya tabbata. Ke Samiha, Inna wallahi irinsu ne idan ba su yi a hankali ma maza suke azurce su su ga ƙaryar wulaƙanci. Allah ya kiyaye. Inna ta ce, ato ga ta nan dai sai ki gaya mata. Yayyafin da aka fara yi ne ya tashi anti daga tsakar gida ta shiga ɗakin Samiha, yayin da innar ta ci gaba da aikin abincin dare a ɗaki. Anti ke ce mata, ke Samiha, ke yanzu saboda Allah haka za ki yi taki rayuwar da wulaƙanta ɗa namiji, kina ganin zai miki kyau? Samiha ta yi raurau kamar za ta yi kuka ta ce, wallahi anti ni ba wulaƙanta shi ne ba. To me kika yi masa? In ji anti. Mutum ya tako ya zo har inda kike, ki ƙi fita ki watsa masa abin da ya baki, ki ce ba wulaƙanci ba ne. Me ya yi miki? Anti ta zubo mata ido tana sauraron ta. Ƙwalla ta zubo mata kawai ta tsinci kanta ba za ta iya faɗar har cikin gida Samir ya shigo mata ba. Da yanayin shigar da ya same ta a jiki wanda har ya ba ta haushin da ya sa ta yi jifa da abin da ya kawo mata. Don haka ta bar abin kawai a ranta ta ce, wallahi anti ba da gaske yake yana sona ba. Ta ce, saboda me kika ce haka? Anti ta ce, anti ba ki ga Samir ɗin ba ne, ta yaya za a iya so ni? Ni wace ce da zai so ni? Me nake da shi anti da zai so ni? Me muka ajiye anti? Kawai ta saka kuka. Wallahi kawai akwai abin da ya kawo shi, ko na taɓa yi masa wani laifi ban sani ba, ya zo ya rama. Anti ta yi murmushin takaici, iya naki tunanin kenan. Kina ganin baki da abin da kina ganin ba kya tare da abin da namiji zai so a gare ki. To bari ki ji in gaya miki, baki ajiye komai ba, amma kina tattare da abin da mace babba, idan mace babba ce za ta so a ce ke ɗiyarta ce, idan kuma ta girme ki za ta so a ce ke ƙanwarta ce, idan sa'anni kuke za ta so a ce ita ƙawarki ce ta sosai, idan kin girme ta za ta yi sha'awarta a matsayin yin yaya, sha'awarki a matsayin yayarta. Ke idan ‘yar yarinya ce za ta yi alfahari ina ma a ce ke kika haife ta. Anti ta ɗan numfasa sannan ta ce, to a mu mata kenan, ina mai tabbatar miki wannan, to ki auna duka wannan idan a ɓangaren namiji ne. Kin ga namiji kuma shi so zai yi ya mallake ki. Tabbas baki san kanki da kanki ba ne, shi yasa kika yi tsammanin ba da gaske Samir yake son ki ba. Samir cikakken half caste ne ko gurin uwa dai ko gurin uba. Tun ranar da ya fara zuwa gurin baban Saifu ya masa kwatancen nan ya yaba da hankalinsa.
Samiha ta ɗago ido tana duban anti, sai a yau ta gano ta tsanin da Samir ya bi ya zo inda take. To masu sauraro, a nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa. Kar ku manta, ni ce taku har kullum, Maryam Salisu Mai Dala.